Barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka. Yau muna Juma'a ta 28 ga watan Zulƙaida na shekarar hijira. Ni nau da takwas ya ce. To, ni da takwas ya ce. To, ku faɗi yadda kuke so. 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan Mayu, watan biyar na shekara ta 2026. Allah ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin littafin Riyadus Salihin. Yau za mu tashi hadisin Abi Bishir, hadisi na 534 a nau. وعن أبي بشر قبيصة بن المخارق رضي الله عنه قال: تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها. A wannan hadisi na Abi Bishir, sunansa Qabisa bin al-Mukhariq, Qabisa bin al-Mukhariq radiyallahu anhu, sahabi ne. Ya ce, na ɗauki nauyin biyan wani abu, na ɗauki nauyin biyan wani abu, kamar kila an yi rikici ko an yi faɗa ko an biya bashi, sai ka ce, to in bai bayar ba ni zan bayar, ni zan biya, na ɗauki nauyi, na yadda yana a kaina. To haka Kabisa ya tara wannan, ya ce na yadda in ba a samu ba zan biya, na ɗauki nauyi, nauyi yana a kaina, a tambaye ni kada a tambaye shi. To sai ya ɗauki nauyin biyan wannan. Fataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama as'aluhu fiha, sai na je wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ina tambaye shi, ya Rasulullah, na je na ɗauki hamala, me hukunci na? Faƙala: aqim hatta ta'tina sadaqa. Sai ce, oke, to ka jira, ka jira, idan sadaka ta zo muna, fa na'muru laka biha, za mu ce a baka, ka jira kawai. Saboda mi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi justifying aikinsa, aikinsa wanda ake taimako ne, kuma ba roƙo ba ne. Irin wannan ana taimaka ma mutum da ya ɗauki nauyi bai da ƙarfi ya kasa. Kaga ko a kotuna mutum yana beli, zan kawo kuɗi, in bai zan kawo shi ko zan kawo kuɗi, ko in bai biya ba zan biya. To wannan ana iya taimaka mishi in wance ya ci amana ya gudu, ko wani bashi an yi rikita rikita, sai ya ce me wani ya ɗauki nauyi, ce ku bar shi kawai zan biya in bai biya ba. To in yayi wannan hamala, hamalatul wajhi ko hamalata ilmal, kowace yayi, to za a taimaka mishi in wancan yayi defaulting, shi kuma bai da abin, to sai a taimaka mishi sai ya biya. Haka ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka jira sarka za ta zo, in ta zo za mu ce a baka. Summa qala: ya Qabisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Qabisa, innal mas'ala la tahillu illa li ahadi salasatin. Ya ce to ka sani fa tambaya, roƙe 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 roƙen mutane, to baya halatta fa sai ga ɗayan mutane uku. Roƙo ba baya halatta sai ga ɗayan mutane uku, su kawai roƙo zai halatta gare su. Rajul tahammala hamala, shine mutum na farko, mutumin da ya ɗauki nauyin ko ba a biya ba zan biya, ko bai biya ba zan biya, na ɗauki nauyi ni zan biya. To wannan mutum ya halatta gare shi in ya kasa to ya nemi taimakon mutane a taimaka mishi ya biya, wannan ya halatta. Shine rajul tahammala hamala, mutumin da ya ɗauki nauyin zan yi kaza, in wani bai yi ba ni zan yi, na ɗauki nauyi ni zan biya. To kuma sai ya defaulting shi kansa, to ya halatta ya tashi ya nemi taimako, jama'a na ɗauki abin da ya fi ƙarfi na, wani suna rigima da wani da wani, ce zan biya, in bai biya ba gashi ya gudu ko ya kasa biya, abun ya dawo kaina, ya jama'a a taimaka mini. Wannan ba illa a taimaka mishi. Mun gane ko? Ba illa a taimaka mishi. Ɗayan mutane uku ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta su yi taimako, su nemi taimako.
Fa halat lahu mas'ala, ya halatta yi roƙo, hatta yusibuha, har sai ya samu abin biya. Summa yumsik, amma in ya samu ya kama kansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. In ka samu abin biya, to kada ka ce bari ka yi naka kai kuma, a ka kama kai. Wa rajul asabat ja'iha ishtahat malu, da mutumin da yake ja'iha ta same shi, irin abubuwa na kamar amfanin gona, abin da yake zuwa daga sama na sanyi ko zafi ya lalata amfanin gona, ko ya lalata iri, ko ya lalata mi, ko tsuntsaye, ko wani abu da ja'iha ta zo ta farma dukiyarka ta daji. Mun gane? To wannan ya halatta kai mami ka tashi ka nemi taimako, saboda wannan shekara ba a samu abin da ake so ba. Kaga yadda mutane kamar bara mu a nan da aka yi shuka albasa, ba an so wani iri wanda bai da kyau ba, mutane sun kashe kuɗi, sun yi gyara, sun yi aikin daji, amma kuma sai aka samu irin baya da kyawu. To kaga wanda ya shiga wannan hada-hada ya kashe kuɗi, kuma albasa sai ta zo ta yi kuturu ko ta ƙin kyawu, ana taimaka mishi, babu illa. In ya tashi ya ce a taimake shi, za a taimake shi, ya halatta. Ja'iha dai abin da yake samun kayan noma, albarkacin noma, to wannan duka abin da ya same shi ana taimakawa mutum in ya roƙa. Fa halallahu mas'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta yayi tambaya hatta yusiba qawama min aishin, yayi tambaya, ya tambayi mutane, ya roƙe su har sai ya samu abin da zai tsayar da rayuwar shi, abincin shi. Aw qala sadadan min aishin, ko har sai ya samu abin da zai iya biya ko cike gurbin abin da ya rasa a cikin wannan abun, at least ya samu abin da zai dan farfado da shi dai. To wannan ya halatta. Mutum na biyu kenan. Mutum na ɗaya wanda ya ɗauki nauyin ni zan yi kaza in ba a yi ba. Mutum na biyu wanda abin noman shi ya lalace saboda abin da Allah yake kawa, natural disaster, sai abun ya tabu. To wannan ba illa ya roƙo kuma a taimaka mishi. Rajul asabat faqa, mutum na uku shine mutumin da faqa, talauci ya same shi, talauci na inna na ya kama shi. Kuma ana yin haka hatta ya kula salasatu min zawul hija, har a samu mutane uku daga masu hankali, min qaumihi, cikin mutanensa, a samu mutane su shaida mutum uku masu hankali masana daga cikin mutanen su ba da kai gaskiya ne, wallahi wane bai da abun, kana ganin kamar yana da, babu abin, abun ya janye masa, ya janye masa gaskiya, yana cikin yanayi. To aka samu mutum uku suka ba da shaida, to ya halatta ya tashi ya nemi taimako domin a taimaka mishi, kuma ya halatta mutane su taimaka mishi. Mun gane? Suka ce laqad asabat fulanan faqa, lalle wane babu abin fa yanzu, abun ya tafi. To ana karɓar shaidunsu, sun ba da shaida abun ya tafi, shikenan babu abin. Kuna zaton akwai abin, kai wani a rufin asiri da ya rage kawai, amma abun babu, abun da ake zato babu shi gaskiya. To ya ake ne haka kawai zuwan abu dai kawai haka abun da Allah ya kawo. Mun gane? To ana taimaka mishi. Fa halallahu mas'ala, ya halatta yayi tambaya hatta yusiba qawama min aish, sai ya samu abun da zai tsayar da rayuwar shi, abun da ya samu da cikin abun da ya rasa. Aw qala sadadan min aishin, ko ya samu abun da zai zama mai gurbin abun da ya rasa. To alhamdulillah, shi kuma in ya samu sai ya kama kai. Fama siwa hunna min mas'ala, to duk abun da ba wannan ba kuma bai yi kama da wannan ba, in dai roƙe-roƙen da mutane ke yi ne, ya ƙabisa sohotun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sohot ne, sohot ne, haramun ne. Kaga Yahuda Allah ne su da mi wa akalihim sohot, saboda suna cin sohot, Allah ne su. To sohot abincin haramun, abincin haramun, haramtaccen abinci ne roƙe-roƙen da mutane ke yi, in dai ba irin wannan dalilin ba, ko dalili mai ƙarfi irin shigen irin wannan dalili, to in mutum yana roƙe-roƙe to ya sani suhut yake ci. Ya akuluha sahibuha suhut. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mai roƙe-roƙe to haramun yake ci, haramiya yake ci. Saboda haka liyastaglil aw liyastaksir, ko dai yayi kaɗan ko yayi da yawa. Annabi dai ya ba mu hukuncin haramun yake ci, in dai ba ɗayan uku Mutanen ba ko ya nashi lalurar uzurin na zamanin ya kai irin waɗannan, domin ƙiyasi gaskiya ne. To kaga zai iya shiga cikin waɗancan. To in ba haka ba, kawai roƙe-roƙe na nishaɗi ko kuma ya mayar da shi sana'a, zuciyar ta mutu, ba ya iya sana'a sai dai roƙe-roƙe, ya riga ya saba ya kashe zuciyar. To in ba haka ba, wannan abubuwan ba ya halatta. In kuma mutum ya ci gaba da yi, to haramun yake ci. So kai kuma bai kamata ka taimaka mai cin haramun ba, bai kamata ba. Mun gane ko? Rawahu Muslim, Imam Muslim shi ya ruwaito wannan hadisi. Alhamala, abinda ake kira alhamala, bi fathil ha ha, an yaqa qitalun wa nahawuhu baina fariqain, shine a samu rigingimu tsakanin jama'a biyu, rigima ko ta dukiya ko ta menene, an dai samu rigingimu saboda wani abu da ya haɗa su. Fa yuslihu insanun bainahum, sai wani mutum ya shiga tsakanin ya yi sulhu ala malin, sai ya ce ni zan bada, shin ba dai kaza ne ba, zan biya. Menene duniyar? Menene abin duniya? Kai ba ka yafi? Ba zan yafe ba, to ni na ɗauki na zan biya. Mun gane ko? Ya tahammaluhu, wanda mutum zai ɗauki nauyin zai biya. Wa yaltazimuhu ala nafsi, ya lizimta ma kansa cewa ni na ɗauki nauyi zan biya, ko bai biya ba ni zan biya. To wannan shi ake kira hamala. Wal ja'iha, abinda ake kira ja'iha, al'afa, shine cuta, tusibu malal insani, wadda take samun dukiyar mutum. Dukiya, domin da aka ce dukiya ya haɗa shanu, ya haɗa noma, ya haɗa fatauci, kamar yadda Allah ya ce wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah. Sune hanyoyin samu na jiya, amma yau abubuwan kaga sun bunƙasa, hanyoyin samu sun fi a ƙirga, barkatai ga sunan, ko ina aka nema samu ake yi. To idan wannan ja'iha ta farma dukiyar mutum, alhamdulillahi, ya halatta ya yi wannan, ya nemi taimako. Wal qiyam, qiyam, abinda ake kira qiyam, bi ƙasar qaf wa fatiha, ana cewa qawam, ana cewa qiyam. Huwa ma yaqum bihi amrul insan, abinda lamarin mutum zai tsayu da shi, abinda zaka iya tsayu, zaka iya gudanar da rayuwarka da shi, min malin wa nahwihi, na wata dukiya ko kuma wani abu, to shi ake kira qiwam ko qawam. Istidad bi ƙasar sin, sidad, ma yasuddu hajatil mu'was, shine abun da zai rufe buƙatar mabuƙaci. Mu'was shine mabuƙaci, mu'was mabuƙaci kenan. Wa yakfihi, kuma ya ishe shi. Alfaqa, shi kuma alfaqar, shi ake kira alfaqa, talauci. Alhija al'aqal, abinda ake kira hija shine hankali. To wannan su ne bayanin hadisi, kuma mun ji, alhamdulillah, sai mu wadatu da abinda hadisi ya zo muna da shi. Saura mu tashi mu nema da kanmu. Shi nema, wato kunya walakancin roƙo ta fi muni bisa ga kunya walakancin nema. Ka san wani ya ina jin kunyan nema, ko ya ce sana'a ta mai kaɗan ko aikin ƙarfi ya mai kaɗan, duk ba haka ba ne malam. In ka ji tarihin wani da haka ya tashi ya soma har ya kai inda ake lissafin shi yanzu, dole ne sai an fara da A a J B C D. Ba haka ɗaya za ka tashi ka fara daga 10 ba. Yana yiwa ka fara daga 10 in gado ka yi, ko kana 0 ka kai 10 ko zama da haka, tunda gado ne wannan ba komi ba ne. Amma dai in nema za ka yi, to ka fara from zero. Kada ka samu damuwa, kada ka ji kunya, neman halaliya ne. In baka nema ba, mai nema ya baka, kuma ba mai neman maka. Saboda ka tashi ka nema da kanka kawai, kaga yadda duniyar take. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، ابو هريره يتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: ليس المسكين الذي يطوف على الناس ترده اللقمه واللقمتين. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba shine miskini ba mutumin da yake kai da kawo, ya tsofo alan nas, wanda ke kai da kawo bainin mutane, ya je nan ya je can, ya je can ya je nan, ya je wurin wannan ya je wurin wancan. To wannan ba shi ake kira miskini ba. Tarudduhu luqma wal luqmatan, wanda za a bashi loma nan kuma ya tafi can, a bashi loma guda biyu kuma ya tafi. Mun gane?
To ba shi ake kira miskini ba, nan a ‘yan mai, can a ‘yan mai, kuma sai ya tafi, to ba shi ne miskini ba. Wattamra wattamratan, ko kuma nan a bashi dabino, can kuma a bashi dabino guda biyu, wannan ya ba da ɗaya, wannan ya ba da biyu, sai ya wuce ya yi gaba. To ba shi ake kira miskini ba. Walakin miskin allazi la yajidu ginan yughni. Kaji ta'riful miskin. Abinda ake ce ma miskini shine wanda zai bai samu wadatar da za ta ishe shi, bai da abin da zai ishe shi, kullun cikin wahala yake, taratara yake da abincinsa da suturarsa, ba su isarsa, ba su wadatuwarsa. So shi ake ce ma miskini. Ka gane, kullum bai da cikakken abinci na yau, sai ya je nan ya je can, an bashi nan an bashi can, an bashi can an bashi nan, ya je inda ake bashi kaɗan, ya je inda ake bashi da yawa, kuma duk da haka bai isa shi. Wala yuftanu lahu, to wannan ita ce. Sannan kuma mutane ba su hankalta da shi ba. Fa yutasaddaq alai, bale a bashi sadaka. Mutane ba su hankalta ba, ba su gane cewa talaka ba ne, bale su bashi taimako, sai su ga kamar yana da, bale a bashi sadaka. Wala ya qum fa yas'al nas, kuma shi kuma ba zai iya tashi yana roƙo ba, a halayyarsa shi bai iya tambaya, bai iya, ya dai shiru, zai je ya zagaya nan ya zagaya can, ya je can ya je nan, ya je nan ya je can, in ya samu nan kaɗan, can ya samu da yawa nan kaɗan, wani wuri kuma ya kasa samu. To wannan shi ake kira miskini bi ta'rifin nabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi nafsuhu arrafa al-miskin bi qawlihi al-miskin allazi la yajidu ginan yughni, shine miskini wanda bai samu wadatar da za ta ishe shi. Su kaga ashe takariban jullun nas masakin, mafiyan mutane miskinai ne a rayuwar ta yau. Ba abinci isasshe, ba sutura isasshiya, ba menene isasshe, ba kwanciyar hankali isasshe, kai ga komi mutane masakin ne yau. A sha'anin tsaro masakin ne, mutane miskinai ne. A sha'anin sutura miskinai ne, a sha'anin abinci miskinai ne, kowa miskini ne. Kuma da gangan fa tsarin ya kawo haka, artificial maskana ce aka samu mutane, maskana ta dole ce aka dura mutane. Yanzu duk abin da ake ciki wani bai san ma'ana miskini ba fa, shi ba maskana sansan a gidansa, a rayuwarsa, a tafiyarsa babu, bai ma san abin da ake nufi da maskana ba, bai sani ba, miskinanci bai sani ba kwata-kwata, saboda duniya shi a gare shi daidai take, komi yana zo mishi 100%, komi ya taba daidai. To saboda haka ake son kai ma ka tashi tsaye ka nema, tunda haka rayuwar ta koma. Kada ka ji kunya, kada ka ji shakka, kada ka kalli mutane suna kallon ka. Mafi yawa wanda ke zaton wani na ganin shi bai ma kallon shi, hankalin shi na wani wuri. So da ka je ka nema, babu tun kunya. Yanzu rayuwar ce an waye gari kowa ta kansa yake. Saboda Allah ka je ka nema, saboda Allah ka je ka nema da kanka, Allah zai baka. Kowanne ma Allah zai bashi. Mun gane ko? Kai dai ka nema, Allah zai taimaka kuma zai buɗa maka hanyoyin da baka sani ba ka samu. Kuma ka riƙa addu'a, kana nema kana addu'a, kana nema kana addu'a, kana nema kana addu'a, har Allah ya aza ka ko ya haɗa ka, ya sa ka yi gamo da abin da kake so. Domin gamo gaskiya ne, kuma gamo yana da daɗi. Allah ya sa ka yi gamo na alheri, to yana da daɗi. To wannan shine miskini. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. To wannan shine ƙarshen babe. Lokaci yayi ko da saura? Mu shiga saura, mu shiga wannan babe. Shi ma na ga hadisi guda ɗaya ne ko? Mu yi shi hadisi guda ɗaya ne. Wan Salim bin Abdullah bin Umar an abihi Abdullah bin Umar an Umar radiyallahu anhum قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني الأطا فأقول أعطي من هو أفقر إليه مني، فقال خذه، إذا جاءك من هذا المال شيء وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه فتموله، فإن شئت كله وإن شئت تصدق به. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, wato Salim bin Abdullah bin Umar yake ba da labarin Cewa Abdullahi bin Umar ya ba shi labari, kamar shi Salim jikan Umar bin Al-Khattab ne. To shi kan ke cewa babansa ya ba shi labarin kakansa. Kakansa ya kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Umar kyauta, to sai Umar sai ya ce: "Ati man huwa afqaru ilaihi minni, ya Rasulullah, a ba wanda ya fi yin talauci mana, ga masu talauci, ya Rasulullah, a ba talakawa mana, ya Rasulullah, a ba wanda ya fi ni talauci." Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai ce: "Ya Rasulullah, ba wanda ya fi ni, ai akwai wanda ya fi ni buƙata, a bashi, a bashi." Faqala khuzhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Karɓi da ya Umar, karɓa kawai. Idza ja'aka min hadha mali shay'un." Annabi ya ce masa, idan wani abu ya zo ma da wannan cikin wannan dukiya, wa anta ghairu mushrif, ba wai daga kake leƙe-leƙe kana shige-shige ba, a'a, haka kawai Allah baka alheri, ya kawo ma alheri, ba shige-shige, ba tambaye-tambaye, ba leƙe-leƙe, Allah ya kawo maka, wala sa'il, kuma ba ka roƙo, ba roƙo ka yi ba, fa khushu fatamawwalhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, karɓi abinka, ya ce karɓi, sannan tamawwalhu, kama yi sana'a da shi, kama yadda shi dukiya. Annabi ya ce ka je ka yi sana'a da shi ma zai yi sana'a, ka saka shi cikin sana'a. Fa in shi ita kul, in kuma kana so ka cinye abinka. Annabi ya bashi zaɓi, ya ce in kana so ka ma yi sana'a da shi, in kana so kuma ka cinye abinka. Wa in shi ita tasaddaq bihi, in kuma kana so to bayar da shi sadaka, kai da kanka ka bayar da shi sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya nawa ya nuna mishi? Hanya guda uku. Ya ce Umar, in abu ya zo ma na wannan dukiyar Allah, ba tare da kana leƙe-leƙe kana shige-shige ba, karɓi abinka. In kana so ka yi sana'a, in kana so ka ci abinka, in kana so ka bayar da shi sadaka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Umar, duk yadda kake so yayi. Saboda haka har a yanzu in alheri ya zo maka, ba leƙe-leƙe, ba komi, ba tambaya, aka baka, to kada ka ce a bar shi aka karɓa. Annabi ya ce a karɓa. Kuma in kana so ka ci, in kana so ka sa cikin kuɗin sana'a ka, in kana so kuma ka yi me, ka yi sadaka da shi, shikenan. Hanya uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, duk yadda kake so ka yi. Wa ma la fala tutbi'uhu nafsak, amma in ba hanyar nan ba ya zo maka, to da Allah a daina sa rai kayan mutane, da Allah a daina leƙe-leƙe ana sa rai, kana bibiyar rayuwarka da kayan mutane dai a baka, a baka, a baka. Annabi ya ce a daina wannan. Fala tutbi'uhu nafsak, ka bar bibiyar ranka ga irin waɗannan abubuwa ɗin. Ka san masu sare suna nan da sun ga mutum da wasu sare dai a ba su, a ba su. Annabi ya ce a daina haka, ba kyau. Amma in ya zo maka an baka, alhamdulillah, ka karɓa. Muttafaqun alai. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. To menene mushrif? Bishinil mu'jama, ba musrif ba, mushrif da shin mai digagga. Shine ay mutatalli ilai, kana tatallu'i, kana leƙe-leƙin ya za ka yi abu ka same shi, ya za yi a gane ka a baka. To wannan shine aka hana. To saboda haka wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Mun ji shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, akwai saura? Babu jawazul ahz min ghairi mas'ala. Babul has, wani babe ne ni gani.
Can dai cikin abin garin nan ya ce qala Salim fa kana Abdullahi la yas'alu ahadan shay'an.
Okay, qala Salim cikin hadisi, qala Salim fa kana Abdullah la yas'alu ahadan shay. Abdullah ya kasance, Abdullah ne ba Umar ba, Abdullah ya kasance ba ya tambayar mutane komai tun daga haka ne. Wala yaruddu shay'an utiyahu, kuma bai mai da duk wani abu da aka bashi. Abdullah bin Umar ba Umar ba, duk abin da ya zo mishi ba zai ce a bari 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 ba, ba zai faɗi ba. Amma kuma zai tambayi wani mutum wani abu ba tun daga lokaci. To wannan shine, da kuma shine ƙarshen wannan babi, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka ajiye. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im.
وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.